To fa yanzu haka asiri ya tono, domin kuwa yanzu haka Kilishi ta rasa me yake mata daɗi, sabida ta faru ta ƙare. Sumayya ta koma gidan mahaifiyarta, sannan kuma asirinsu ya tonu. Yanzu haka kotu tana kiran gaggawa, domin kuwa an aikawa Kilishi da sammaci daga kotu. Kotu tana neman ta tare da sauran likitoci wa'inda suka rubuta result ɗin bogi akan Sumayya, domin kuwa Abba Galadima ya ɗau ɗan ba duk wanda ya sake da sa hannunsa aka yi wannan abin, to fa sai dai kotu ta raba su, don sai ya ɗau tsatsauran mataki a kai, sabida an gurɓata masa mata, an kuma ci zarafin matarsa. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Ismail ya je gun Kilishi yana ƙara faɗa mata duk abin da ya faru wallahi da sa hannunta, domin kuwa duk wani abu da ya yi ita ta sa shi. Don kuwa ko a gaban kotu zai faɗi haka, domin babu wadda ta sa shi ya aikata wannan tsatsauran hukuncin idan ba a Kilishi ba. To kuma ya za a ki ce kar in faɗe ki a gaban kotu? Ismail ya ce ba zai yiwu ba, dole kotu ke ma sai ta neme ki kamar yadda ta neme mu, dole ke ma sai an aiko miki da takardar sammaci daga kotu. Domin kuwa Abba Galadima ya ɗaukaka ƙara akan duk wanda aka samu da sa hannunsa wajen canza result na matarsa Sumayya. Kilishi fa ta rikice, ta rasa ta yadda za ta bullowa wannan al'amarin, domin kuwa ta shiga ta fita iya fitarta, ta rasa ta yadda za ta fuskanci Abba Galadima da har ya yafe mata ya janye kalamansa, domin kuwa sarkin fada ya riga ya kira Abba Galadima akan ya yafe musu, ya ce ya yafe wa kowa, har Ismail ya yafe masa, amma ba zai iya yafe wa Kilishi ba, domin kuwa Kilishi ba zai taɓa mantawa da ita a duniyarsa ba, sabida ita ta hana shi jin daɗin rayuwarsa, ta hana mai komai na rayuwa wanda zai yi walwala, wanda zai ji daɗi a rayuwarsa. Duka ta toshe duk wannan hanyar ta samun farin cikinsa. Burinta ta gansa a cikin baƙin ciki. Mai sauraro, kar ka manta, muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora.